Ya ce a fito a yi wannan hauragiya, wai shine jarumi. Wanda ya karanto hadisan Annabi sallama ba jarumi ba ne ba. Wai karanto sunan ta zama ragwantaka. Yanzu karanto magana Annabi sallama sun ƙunshi ragwantaka. Wai jarumi wanda ya san yancin al'umma, shi Annabi sallama shi zaka ga yancin al'umma, shi zaka ga bakin zalunci. Yanzu wannan hadisan duk suna goyon bayan zalunci kenan, kace mu muna goyon bayan zalunci. Annabi sallama shine mafi tsananin adawa da zalunci bayan Allah ta'ala, babu sama da shi. Kamar yadda Annabi sallama yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'alnahu. Annabi sallama ya san zalunci, amma tare da haka ya ba da haƙuri saboda abin da zai biyo baya. Wallahi in ba hakura da hakurta, kuma duk shine a duniya ake gani. Mala Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Jazakumullahu khairan, Mala Habibu. Muna godiya sosai da wannan tsokaci mai tsada. Muna addu'a Allah ta'ala ya tsare wannan ƙasa tamu Najeriya.
Amin.
Duk waɗanda suke ƙoƙarin jefa ta cikin bala'in da ba a san ƙarshensa ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya magance mana su, ya mana maganinsu, ya kuma ƙwaci wannan ƙasa tamu ta ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa, kuma Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah muke roƙa ya kawo mana sauƙi. Allah muke roƙa ya kawo mana sauƙi. Wannan shine. Muna godiya, Malam Habibu, sosai da sosai. Mun gode sosai da wannan. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. To, mun ji wannan tsokaci mai tsada sosai daga bakin Malam Habibu. Allah ya saka masa da alkhairi. To da haka za mu saurari sauran ɓangarorin. Za mu ɗan ɗaga abin da ya sawwaƙa na kiraye-kiraye. A kan waccan lamba tamu 09061381643.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh, barka da dare.
Barka ka dai, kana lafiya?
Alhamdulillah, sunana Adam Haladu.
Malam, kana lafiya, Malam Adam?
Ina alhamdulillah, daga nan unguwar Mundatu, Sharaɗa Phase 2, Kano.
Malam Adam daga Sharaɗa.
Allah ƙara malam lafiya, ya gida, ya ayyuka.
Amin, amin.
Gaskiya malam, muna jin daɗin wannan faɗakarwa da ake wa matasa da sauran 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara ilimi mai albarka, kuma Allah ya ƙara basira.
Amin, amin.
Sannan mu ma dai kiran da muke so mu yi wa matasa da sauran al'umma shine kada a fito a yi zanga-zanga, kada a fito a ƙalubalanci shugabanni, a bi tsarin koyarwar Qur'ani da sunnar manzon Allah kamar yadda addinin Allah ya tanadar.
Masha Allah.
Kowa ya zauna a gida ya ci gaba da gaya wa Allah kukansa, musamman ma wannan gwamnati wadda take mu wallahi ba za mu ce komai ba sai dai mu ce Allah mun gode maka saboda kyautata mata zaton da muke da ɗan uwanmu ne musulmi mutanen kirki. Amma sai ka ji duk inda kai mutane maimakon a koma ga Allah kowa ya ta addu'o'i ana neman taimakon Allah wanda ba a neman taimakon kowa sai shi, sai ka ji kowa yana cewa a fito zanga-zanga, wannan yana zagin shugabanni kaza, wannan yana tsine shugaba. Da haka in dai ba mu koma mun ci gaba da shugabanni addu'a ba, wallahi allazi la ilaha ghairuhu ya shek, babu yadda za a yi Allah ya kawo mana ɗauki ta kowane hanya.
Na'am Malam Adam, muna jin ka.
To wannan shine dai a taƙaice. Kuma shek, ina da wani ɗan bayani da nake so in yi guda ɗaya a ƙarshe.
Eh.
Shine da Allah ina so a samu rana ɗaya, akwai wani fasto da yake yawan program, zaka ga yana yawan shiga harkokin musulmi da musulunci.
Eh.
Wallahi wannan abin yana ɓata min rai, yana bakanta min zuciya. Shine nake so da Allah in Allah ya sa ka samu wani ɗan lokaci Ka ware shi guda ɗaya a ɗan ina so a yi wa wannan fasto raddi a ilimance kamar yadda ka saba, ka ɗauko littafi Qur'ani, hadisan manzon Allah da maganganun manyan malamai a ragargaje mana shi, ya Sheikh.
Jazakallahu khairan, Malam Adam.
Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara sutura da lafiya a Sheikh. Allah ya dawamar da mu akan sunnar Annabi Muhammad.
Barakallahu fika. Malam Adam. Game da wannan faston da kai magana.
Na'am ya Sheikh.
An turo min da bidiyon da yayi wancan lokacin yana raddi, yana magana, yana kama sunana. To sai na fahimci cewa fastan, saboda kasan suna karɓar kuɗaɗe daga hannun arna na duniya. Suna so a bayyana wani addini ba musulunci ba da yaren Hausa.
Eh, tabbas.
Suna baƙin ciki, suna baƙin ciki duk inda aka ji yaren Hausa to musulmi ne.
Na'am ya Sheikh, zahiri.
Suna jin wannan takaici da wannan baƙin ciki, wai ya za a yi a fasa wannan yare na Hausa, ya zamana za a iya samun wanda zai zo ya yi Hausa kuma arne ne ba musulmi ba, shine abin da suke fata. Duk kuɗaɗen da ake ba su har yanzu ba su da kowa a social media. Duk wanda ya Hausa a social media zaka tarar musulmi ne.
Alhamdulillah.
Ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya Hausa zaka ga ya yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa suke so da Allah ya za a yi, suna so a cicciɓa musu shi wannan fasto ɗin. A taya shi shahara, a taya su yaɗa shi, saboda a ce ga wani Bahaushe yana Hausa kuma arne ne, bai yadda da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Na'am ya Sheikh, zahiri.
Ina fata ka fahimci. To wannan kusan shine abin da suke so a yi, kuma zaka ga fastan ma ya dage, ya dage har yana cewa gashi yayi min raddi, da Allah a aika wa Baffa Hotoro.
Eh, tabbas.
Abin da yake so shine in bashi amsa, saboda yana ganin na bashi amsa burinsu zai cika, shine ya bayyana a social media sosai.
Na'am ya Sheikh, sai yanzu hankali na ya kawo.
Eh, suna so ya bayyana, ya ce ga wani Bahaushe kuma bai yi imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
To shine tunda kaga a ce wai arne, mutumin da Annabi Muhammadu a wajensa maƙaryaci ne, dan Allah wani musulmi ne na gari, wani musulmi ne na gari zai iya sauraron wannan?
Kuma ya Sheikh kana
Kallon fuskarsa kaɗai, ka kalli mutumin da wai manzan Allah a wajensa maƙaryaci ne. Yanzu dan Allah wannan yana da bakin da zai iya maka magana cikin addini haka saurare shi? In ba lalacewa ba, in ba lalacewa ba, wai mutane wasu suka dinga sauraron sa, wai saboda ƙarya suke yi, ƙarya suke, ƙarya suke yi, ƙarya suke, ba sa ƙaunar manzan Allah. Ƙarya suke, ba sa ƙaunar manzan Allah. Amma wanda yake ƙaunar manzan Allah da gaske, ya za a yi ka iya haɗa biyu ido biyu? Ya za a yi ka iya kallon wanda yake ganin manzan Allah matsayin maƙaryaci? Ai ya bayyana, ai ƙarya suke yi, wallahi ƙarya suke. Duk waƙe-waƙen da suke yi ƙarya suke, wallahi ba masoya manzan Allah ba ne.
Kuma
Wallahi ba sa ƙaunar manzan. Mala Adam, ina zuwa, minti ɗaya.
Na'am ya Sheikh.
Mutumin da yake waƙe-waƙe a social media ya cika gari da cewa shine masoyin manzan Allah, shine mai ƙaunar manzan Allah, wai sai gashi wai ya zama abokin fasto.
Na'am ya Sheikh.
Wai sai ga su wai sun zama abokan fasto ɗin nan, faston yana burge su. Su ne suke masa liking. Wai mutumin da manzan Allah maƙaryaci ne a wajensa, wai shi kake yaɗawa kana kallo, wai eh ƙwarai, masha Allah, wai suke tafawa fasto.
Tsarin biɗa.
Kaga ƙarya suke, wallahi ƙarya ne. Allah ya tona musu asiri. Da suna ƙaunar manzan Allah da gaske, wallahi tallahi duk wanda ƙaunar manzan Allah ta shiga zuciyarsa da gaske, na rantse da Allah ba zai iya sauraron fasto na minti ɗaya ba. Arne wanda yake ƙaryata manzan Allah, ba za ka iya sa shi a gaba kai masa kallon minti ɗaya ba, saboda da shi da dabba a wajenka gara dabba da shi.
Na'am.
Gara dabba, gara ka kalli dabba daga kalli mutumin da yake wa manzan Allah kallon maƙaryaci.
Mu abin da muke cewa shi wannan fasto, idan yana so mu tattauna da shi, ya fara yadda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu shine sharaɗin tattaunawar da za mu yi da mutum akan addini. Idan ka gazgata manzon Allah, ka yadda da annabcinsa, to za mu yadda mu tattauna da kai. Amma kana matsayarka ta ƙaryata manzon Allah, kada masa kallon maƙaryaci, kuma a wannan lokacin mu iya kallon ka mu tattauna da kai, gaskiya ba za mu iya ba. Ni dai ba zan iya ba.
Tabbas, zahiri ya shek.
Ni dai ba zan iya kallon wanda yake kallon manzon Allah matsayin maƙaryaci in iya tattaunawa da shi ba.
Zahiri.
Ba zan iya magana da wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu ba. To in ce masa me? Me zan ce masa dan Allah?
Na'am.
Me zan ce masa? Me zai ce min? Saboda Allah, akan me za mu tattauna?
Gaskiya ne.
Tsakaninmu da Kirista shine kawai ku zo, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimin, bi anna muslimun. Shikenan kawai abin da yake tsakaninmu da arna. Ku zo mu haɗu akan la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. In ba ku yadda ba, to ku je. Fa anna muslimuna. Mu wanda ya yadda ya gaskata manzo Allah shine muke iya kallon sa mu tattauna da shi. Amma wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu, wannan bana iya kallon sa bare in tattauna da shi.
Gaskiya ne ya shek.
Yawwa, wannan shine malam, yawwa.
Kuma ni ya shek, kana ji na? Ɗaya daga cikin abubuwan da yake ɓata mana, duk da dai ni ma wallahi alazim ba wai sauraron sa nake sosai ba, kawai sai dai in na ɗan ci karo da bidiyon sa, in na ga irin wasu maganganu ne haka, musamman ma wanda yake mayarwa da ahlus sunna kamar kai haka da Dr. Idris Abdulaziz, to sai in ɗan tsaya ji shi sakan 10, 20, 30, kawai sai in wuce. Wai sai ka ji saboda munafiki ne shi algungumi, wani ya zo ce manzan Allah, wai sai ka ji ya ce sallallahu alaihi wa sallama.
To ai shine yana wannan ai rainin hankali yake wa mutanen. In sallallahu alaihi wasallam ne, me yasa baka yi imani da shi ba? Ka bar addinin Kiristanci ka shiga addinin sa.
Na'am ya shek.
Ina fata ka fahimce ni, wai yana ƙoƙarin ya yi wasa da hankalin wawaye, wato waɗanda suke marasa hankali cikin musulmi, dabbobi cikin musulmi. Ka san akwai dabbobi. To irin waɗannan yake so ya yi wasa da hankalinsu, amma ba haka ba, arne kai da ka ƙaryata shi kuma za ka yi masa salati?
Gaskiya wallahi.
Ka ce ƙarya yake, ba Allah ne ya aiko shi ba, kuma akan me kake masa salati dan ubanka?
Gaskiya ne. Kuma ya shek, wani abun bakin ciki ma za ga yan bid'a zindiƙai, wai sai kaga suna zuwa. Akwai wani program, akwai wani zindiƙin dan bid'a da yake yau program da waɗannan su masu singiletin nan da yaran su za su jarima. Wai sai aka zo aka ɗauko ga ɗan bidi'a, ga ɗan shi'a, kuma ga wannan fastan, wai program ake da shi, wai kowa ya baje hajarsa, kowa ya baje hajar ga addinin ɗariƙar Tijjaniya zindiƙanci, ga addinin shi'a, kuma ga shi
Kana ji Malam Adam?
Na'am ya shek.
Ni dai ba zan iya magana da wanda yake kallon manzon Allah a matsayin maƙaryaci, yana cewa manzon Allah ƙarya yake, ba Allah ne ya aiko shi ba. Ni gaskiya baya cikin waɗanda zan iya kallon su in tattauna da su.
Gaskiya ne.
Sharaɗi na guda ɗaya shine ya zo ya musulunta, ya yadda cewa Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya yadda da wannan, to ya zo mu zauna ma mu tattauna akan komai. Amma in dai bai yadda cewa Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu ba, to gaskiya ni ba zan ma iya kallon sa ba bare in tattauna da shi.
Na'am ya shek.
To wannan shine kawai. Nagode, nagode sosai.
Na'am ya shek. Allah ya kara lafiya.
Jazakallah khair. Barakallahu fikum, muna godiya sosai.
Yawa ya shek.
Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, barka da wannan lokaci, kana tare da Umar daga Agi.
Barka dai, Malam Umar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, muna jinka, daga ina?
Daga Agege, Lagos.
Malam Umar daga Agege, Lagos, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Umar.
Malam, ina jaddada godiya ta gare ka, kuma ina yi maka fatan alkhairi bisa wannan karatu, domin mu a wajen mu maimaici ne. Shekarar da ta gabata, idan iya tunawa, lokacin da 'yan Boko Haram suke tururuwa a TikTok, ka fito ka bayyane mana wannan al'amarin gaba ɗaya. Wannan ina da complete ma na bidiyon a wayana.
Masha Allah, masha Allah.
Yawa, wannan kawai mun gan shi ne a matsayin maimaici, domin kusan shekara guda kenan da yin wannan karatu.
Masha Allah, masha Allah. Jazakallah khairan.
Yawa malam, kuma dangane da wannan fasto da kuke magana yanzu malam, sharri ne na yan bidi'a, saboda in ka kula za ka ga su ne suke mishi comment, suke yaba shi, saboda su burin su ya cika tunda ya taɓa ka, tunda a yanzu babu mai tona masa asiri kamar ka, musamman ma a shafukan sada zumunta. To kaga su burin su ya cika kenan. Daman ko da kafiri ne zai fito ya zagi malami na Ahlus sunna, za ga suna tare da shi.
Malam wa kace?
Malam Umar.
Malam Umar.
Na'am.
Yanzu misali, idan shi fasto ɗin ya burge su saboda ya zage ni ko ya yi min raddi, ba za su tuna cewa kuma wannan fasto ɗin yana ƙaryata manzan Allah, bai yadda cewa Allah ne ya aiko Annabi Muhammadu ba?
Ai su malam ai
Wannan ya za a yi dan fasto ya yi min raddi, dan fasto ya yi min raddi har ya burge ku, ku manta da cewa fasto yana ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Malam Umar, ka fahimce ni?
Na fahimce ka malam.
Kaga idan su ya rufe kwata-kwata, sai suka manta ma da kafircinsa ma, suka manta da laifinsa na ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ka manta da wannan gaba ɗaya.
Sun manta da wannan. Ai su a gurin su ai shehunan su ne ai ba sa su taɓa. Burin su ba masu yawan Allah ba ne, ai burin su kawai shehunan su. In ka taɓa manzon Allah ai ba za ka ji maganar sa ba. Malaman sunna ne suke wannan magana, amma ka taɓa shehunan su shine za ka ji.
Allahu musta'an, Allahu musta'an. Malam Umar, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Jama'a, nan za mu dasa aya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.